Makagin halittar da annabawa ga baki ɗayansu ya lissafa su a Ƙur'ani, in zai magana ina cewa ya Dawudu, ya Zakariya'u, ya Ibrahim, ya Isa. Domin Rabbu ne zai magana da bawansa, ba wani tunanin wani abu. Amma kaji ya ce ya Muhammadu? Eh, ba sai dai kaji ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan kasaitaccen annabi, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan babban annabi. Haka fa Allah yake gaya masa. Idan ku sunan ya kama zai faɗe shi, ai an ji yadda yake faɗarsa ko? In ya kama zai faɗi sunan, sai dai ce Muhammadun Rasulullah. Wannan sai manzo Allah shi kadai ne tak a cikin halitta ya taɓa gaya wa haka, Muhammadun Rasulullah. Haka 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 lamarin yake. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Don ya nuna wa mutane ƙarfin shugaba, malaman ishara suka ce kalli la ilaha illallah. Ai kai ma kanka ka san harafi 12 ne ko? Ba kuma harafi mai ɗigo. To hakan ka ɗauko Muhammadu Rasulullah, harafai 12, ba harafi mai ɗigo a ciki. A haɗa da 12 da 12, 12 ga 12, 24 ke ko? To wanne ne 12n jikin la ilaha illallah? Ai dare ne ko? Duhun lailu kenan ko? Shi kuma na shugaba na Muhammadu Rasulullah, ai sirrin rana kenan, ai haske ne dama yake ƙarji akun minallahi nurun, wani haske ne. Shi manzo Allah nuru ne, nurun lahi ne, hasken Allah ne, hasken Allah ne. Ka duba wani abu da Ubangiji ya faɗa a kan shugaba, ayacin da take cikin ko Suratul A'raf ne, Allahu nuru samawati wal ard, ko ke masalu nurihi. Tun da ya ce masalu nurihi ɗin nan, yake kwatancen manzon Allah da wani irin yaren da duk mai ilimi bai sai gane hakikanin abin da Allah yake nufi. Masalu nurihi ka miskatin. Me Allah yake nufi da haka? Fiha misbah, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Sai ya ce me kuma? Duk manzan Allah ne fa wannan malam, duk shugaba ne malam. Me yasa mutane suke sai hankalinsu yake shiga cikin duhu? Ko da yake shugaba sai in Allah ya ga dama ya baka. In bai ga dama ba, billahi lazi mutum ba zai ga manzan Allah ba. Haka zai ƙaru bulimbituwarsa a duniya har in mutu. Amma mu musulmi da muke da shugaba, akwai wani ragowar abin kallo a gabanmu da ba manzan Allah ba? Wallahi tallahi babu. Shi Allah ya bamu, shi ne yake riƙe da majami'u na rayuwar ɗan adam min awwaliha ila akhiriha. Shi ne yake da abubuwa masu ɗaukan hankali mala. Wani abin dama dole kana jin dai abin da Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Yanzu banda annabuwa za a yi gaya haka? Allah ya ce ba wanda isa ya zama mumini hatta yuhakkimuka, har sai sun mai da kai alkali fi ma shajara bainahum. In rigima ta taso, Allah ya ce sai dai a zo gurinka ya Rasulallah ka zartar da hukunci. To a ƙa'idar kotu in za a zartar da hukunci, ai ɗaya ne zai ji daɗi, ɗaya ita jin haushi ko? Ba yi sa alƙalai suke fama da tashin hankali ba?